Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Maciji ne shi kashi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar wacce aka ce kalli can, tana juya wajen da sif ɗin nan take, kawai ta ga abubuwa kamar malam buɗe mana littafi suna ta yawonsu a jikin sif ɗin. Wani irin numfashi Fatta ja da ƙarfi kafin kuma ta yi ƙasa sululu ta faɗa kan gadon a sume. Shi kuwa Adib yana shiga wannan ɗakin, kwanciya ya ɗanyi akan lafiyayyen gadon da ke ɗakin. So yake ɗan huta don gaba ɗaya yarinyar nan ta gama gajiyar da shi. Yana kwanciya sai ya tunanin ai bai yi sallah ba. Da haka tashi tare da sake wanka sannan ya yi sallah. Ya koma tana ɗin ya gabatar da sassanar kyansa ya ƙara fitowa. Ashe ma kyansa ya wuce yadda nake tunani. Dan kallo ɗaya idan kai masa kuma kuka haɗa idanu, ba za ka iya ƙara yadda ku haɗa ido da shi ba. Dan yana da wani irin kwarjini da haiba. Wannan karin ƙananan kaya ya sanya, riga da wando ne na jeans. Rigar light blue ce, yayin da wandon kuma ya kasance blue ne. Sosai kansa ya taje, sannan shafe jikinsa da taruka masu ƙamshi. Da na ga ya buɗe wata loka guda, duka taruka ne a cikin lokar, tun daga sama har ƙasanta. Wata loka ya buɗe, na ga agoguna masu azabar kyau da tsada. Wani agogo kawai ya ɗauka ya ɗaura a hannunsa, sannan ya buɗe ɓangaren takalma. Ni na gefe na koma na zama ‘'yar kallon, don abin ya fi ƙarfi na. Ɗaki guda duka na kayan amfanin mutum ɗaya? Wani kayan ai sai a Masar. Yana gama shiryawa a ɗakin ya ɗauki wani ƙamshi mai rikitarwa da sanyaya nutsuwa. Kan shi ya taje sannan shafa mayuka kusan kala biyar akan nashi. Tuni kan ya ɗauki walwali da sheƙi. Fitowa ya daga ɗakin ya nufi kicin. Masu karatu, ku zo ku ga kicin. Ai ni ko da na aka bar ni tabbas na more. Don iya tsaruwa kicin ɗin nan ya tsaru. Wani irin tea na ga ya haɗa sannan ya soya ƙwai da indomi. Shi kam a rayuwarsa bai da wani abinci da tea sai indomi sai ko nama. Yana gama haɗawa ya tsaya yana kallon abincin da ya haɗa ɗin cikin wani ƙayataccen faranti. Mamakin kansa yake, wai yau shi ne da haɗawa wata abinci kuma shi zai kai mata da kansa? Ko da yake ai ta ɗin amanarsa ce kuma dole ya kula da ita. Ɗaukar tire ɗin ya yi nufi ɗakin da Fattin ke ciki. Ƙwanƙwasawa ya kafin ya danna wani gurin sai ga ƙofar tana komawa gefe guda. Har ya buɗe gaba ɗaya. Gas ya kunna cikin ɗakin yana mai kallon yadda komai ya canza. Wannan alamu ne na lokacin barcinsa ya yi. Dama haka ɗakunan aka shirya su suke sauya komai da kansu. Duk lokacin barcin rana ne kuma ko na dare ko kuma na safiya. Ajiye tiren yana mai kallon ta, ta ina zai hangi Fattu. Tun ya hango ta kwance akan gado. Sai da alama kwanciyar ba ta daɗi ba ce ba. Da haka da sauri ya nufe ta kamar yadda ya tsammani kuwa su ma ta yi. Cike da fargaba ya ɗago ta yana mai kiran sunanta. Hulwa, Hulwa, amma bata ko motsa ba. Ajiye ta yi tare da buɗe firij ya ɗauko ruwa mai sanyi. Yana yayyafa mata amma bata ko motsa ba. Wai wannan suma na menene haka? Duka duka yaushe ma ta dawo hayyacinta ne? Gashi yanzu ta ƙara suma. Huci kawai yake yana kallon fuskarta. Zuciyarsa kamar za ta fasa ƙirjinsa ta fito. San baya ƙauna ganin Fattu cikin wani mugun yanayi. Wama menene yayi silar wannan suman nata? Kallon ɗakin yayi yana mai jinjina kai. Ba shakka ta yi arba da yadda ɗakin nan ke sauyawa ne. Wani irin rutse idanuwansa ya tare da dafe kansa. Duk laifina ne da na fita. Ba da ita ba. Duk da haka bata faru ba. Buɗe idanuwansa yayi wanda suka sauya zuwa na macizai sak. Hankalin jikinsa ya kama wata irin girgiza yana hayaƙi. Kankace me sai ga ɗakin ya turnuƙe da hayaƙi. Kusan minti 5 ɗakin yana wannan yanayi. Hayaƙi da wata irin ƙara. Kafin hayaƙin ya baje, sai ga wani murtukekken maciji mai girman gaske ya fuska yana huci. Cikin tafiyar macizai, macijin ne ya fara sauka daga kan gadon. Bangon ɗakin ya koma tare da fara taɓa jikin wannan haɗaɗɗen labulen yana nannaɗe su, tare da fesa musu wani irin ruwa daga bakinsa. Da zarar ya fesa ruwan sai ga labulen yana hayaƙi tare da murmushewa. Haka yayi ta yi sai da ya ɓata gaba ɗaya labulayen ɗakin. Sai ya fara bugun ƙwayayen ɗakin da ke bada haske nan mai bada sha'awa da jelarsa ta sai da ya gama fashe su. Sai na ya nufi kan gado yana zuwa ya hau kan cikin Fattu da ke kwance cikin halin suma. Zagaye ta ya fara yi tare da shigewa cikin rigarta sosai. Yana gora mata sanyin da ke jikinsa. Ai kuwa sanyi yana fara ratsa Fattu ta fara buɗe idanuwanta a hankali. Tana mai dafe kanta da ke tare da yamutsa fuska. Abu ta ji yana fitowa sululu daga cikin rigarta. Da sauri ta tashi zaune tana mai ɗaga rigarta sama. Da lokacin shi kuwa macijin ya gama fitowa daga cikin nata.
Sakare Fatu ta yi tana kallon macijin cike da tsantsar mamaki. Shi macijin kallonta yake yi ido cikin ido. A hankali Fattu ta limshe idanuwanta tana mai ambaton sunan Allah. Abin da ya bata mamaki shine san bata ji tsoro ba, sai ma bin jikin macijin da ta yi da kallo. Tabbas wannan macijinta ne na 'yan riga. Kina hakan na nufin hammanta ne ƙara zama maciji? Inna lillahi. Yanzu ya za ta yi kenan? A wani matsayin take idan bai dawo mutum ba? A hankali ta furta, "Hammana." Hawaye na zuba daga cikin idanuwanta. Shi kuwa macijin yana ganin hawayen nan nata. Ya dawo zuwa gare ta. Yana zuwa ya hau kan cinyarta tare da nannaɗe jikinsa, ya ɗaura kansa akan kafaɗarta. Limshe ido Fatu ta yi cikin kuka ta ce, "Don Allah Hamma, kar ka zauna cikin wannan yanayi, ba zan iya rayuwa ni kaɗai ba a cikin wannan gidan. Ɗazu ma sai da hulwar ka ta tsorata ni. Gaba ɗaya ta canza duniya, wannan ɗakin ya koma wata kala. Kalli ka gani yanzu yadda ya koma. Hamma, ina jin tsoro." Fattu ta faɗa tare da ɗaura hannunta akan macijin tana shafawa. Ɗagowa macijin tare da zuba mata idanu. Ita ma kallon su take yi, hawaye na zuba daga cikin idanuwanta. Jikinta ya fara zagayewa yana nannaɗe ta kafin kuma ya yi baya da ita akan gadon. Kwanciya Fattu ta yi tare da rumtse idanuwanta. Ita kam ta riga ta gama sallamawa rayuwa. Ta sai idan har macijinta bai dawo mutum ba, to mutuwa za ta yi. A halin da ake ciki yanzu tana jin sa ne cikin ranta. Ko me take yi shi take gani. Babu abin da take buƙata a kullum kamar ta ji su a kusa da shi. Ta san duk da wani ya gan shi a matsayin maciji, to zai yi ƙoƙarin kashe mata shi ne. Wanda ta yi imanin duk da aka kashe Hamma, to tabbas da gawarta za a binne su. Shi kuwa macijin bayan ya kwantar da Fattu, sai ya zare jikinsa daga nan ɗaitan da ya yi, sannan ya koma bangon da ke kan gadon, ya lallaɓa a jikin Fattu. Duk abin da yake kallon sa Fattu ke yi cike da tausayawa. A ce mutum yana kuma wata abin daban, kuma dabba mai haɗari wacce kowa ke gudunta. Sakkowa da kan gadon tare da tsayawa daga can gefen ta yana kallon ta. Ita ma kallon sa take yi. Kusan minti 3 suna kallon juna, yayin da Fattu ke zub da hawaye. Juyawa ya tare da nufar ƙofar ɗakin. "Don Allah Hamma, ka dawo mutum, kada ka tafi ka bar ni. Ina son kasancewa tare da kai. Ba ni da kowa a wannan sabuwar duniyar sai kai." Abin da Fatu ta faɗa kenan lokacin da ta ga yana ƙoƙarin ficewa daga cikin ɗakin. Aiko tsayawa yayi kamar wanda yake sauraron mai take faɗi. Sai da ta kai aya a zancinta kafin ya kalle ta da idanuwansa masu nau'ika daban-daban, sannan ya fice daga ɗakin. Kuka sosai Fatu ta fashe da shi tana daga kwanciyar nan. Shi kenan komai ya zo mata ƙarshe idan hammanta ya tafi ya barta. Ita a halin yanzu ba ta fara tunanin ko dai a duniya aljanu ya kawo ta. Haka ta yi ta kukanta tana daga kwanciyar habbacin wahala ya yi awon gaba da ita. Shi kuwa Adib yana fita kai tsaye ɗakin da ya baro ya nufa. A hankali yake jin cikinsa har ya kai kan gadon. Hawaye tare da kwanta lamu kamar baya numfashi. Rufe idanuwansa yana nishi da ƙyar kafin kuma jikinsa ya kama girgiza sosai yana hayaƙi. Sassa ɗakin ya turnuƙe da hayaƙi kafin ya washe. Ikon Allah, Adib na hanga kwance akan gadon nan. Ya duƙunƙune jikinsa sai rawa yake yi kamar mai jin sanyi. A hankali ya ɗaga hannunsa da ke ta faman rawa, ya dafe kansa, yana mai yamutsa fuska da alamar kan ke masa ciwo. Kusan minti 10 ya ɗauka cikin wannan halin kafin na ga ya miƙe jiki ba ƙwari. Ya nufi toilet, wanka yi tare da sake kaya. Ya fito cikin faratas ɗin jallabiya. Zama ya akan wata kujera da ke gaban gadon. Kujerar tsabakinta kai kace da zallar gwal aka yi ta. Sai ƙamshi yake bugawa. Kallon ɗaki yake yana mai makin shi da ya san. Ya fita zuwa kicin kuma har ya yi girki. Bayan nan kuma ya fita ɗakin Hulwa. Kuma da sauri ya miƙe yana mai zaro ido. Tabbas a sume ya ganta a ɗakin. Amma kuma me yasa shi ya gan shi a nan? Me ya dawo da shi ɗakinsa? Da sauri ya nufi ƙofa yana mai ficewa daga cikin ɗakin. Sai yana fita kafin ya kai ɗakin nata. Ya ji sanarwar zuwan Tarik. Kallon ƙofar ta yi sannan ya nufi bakin ƙofar. Shigowa falon yana buɗewa ya ga Tarik da kaya riƙi-riƙi a hannunsa. Kallon su Tarik ya ce, "Yallaɓai, lafiya kuwa?" A hankali Adib ya lumshe idanuwansa kafin ya jinjina kai. Alamun lafiya ba komai. Shigowa Tarik ya yi tare da kayan ya ajiye yana mai cewa, "Yallaɓai, idan an duba sai a faɗa min abin da babu a ciki." Nan ma dai kai kawai Adib ya ɗaga sannan ya kalli kayan ledoji kusan guda 10 manya-manya. Kallon Tarik ya yi nan da nan wani lokaci kafin ya ce, "An shirya komai na zuwa gurin mai abi?" "Eh yallaɓai, komai ya kammala. Lokaci kawai muke jira." Cewar Tarik kenan cikin girmamawa. Jinjina kai Adib ya yi kafin ya ce, "You can go." "Okay yallaɓai." Tarik ya faɗa yana mai barin falon. Kayan da Tarik ya ajiye wa Adib ya yi da kallon kafin ya ɗauki leda ɗaya yana ɗan leƙawa. Idanuwansa ne suka sauka kan inner wears ɗinsa masu bala'in kyau da tsada.
Da sauri ya rufe leda yana ɗan kallon ƙofa. Ɗan sassa kansa ya kafin ya ɗauko da hannunsa yana mai kallon ta. Shiru yana tunanin lallai za ta yi wa Fattu daidai. Don a halin yanzu yana kallon abubuwanta da ya taɓa gani a toilet. Murmushi ya yi tare da ɗan sosa kansa kafin ya ɗauki ledojin duka a hannunsa ya yi ɗakin Fattu. Yana tura ƙofar kuwa ya jiyo kinkishin kukanta. Tana zaune a tsakiyar gadon ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Dan bata wani jima tana baccin bata barka. Kuma ita tsoro take ji. Ta ji ta taɓa ƙofar wannan Hulwa ta kuma tsorata ta. Da sauri ya ƙarasa cikin ɗakin yana kallon ta. Tsayawa ya yi a kanta bayan ya ajiye ledojin da ke hannunsa. Sosai yake jin tausayin Fattu cikin zuciyarsa. San baya ƙauna ganin cikin damuwa. Yanzu da zuciyarsa ta yi masa zafi sosai. Hulwa, Adib ya furta cikin muryarsa mai sanyi da nutsuwa. Da sauri Fattu ta ɗago kanta sakamakon jin muryar Adib da ta yi. Ai bata san lokacin da ta dawo da kan gadon ba. Ta wani ƙanƙame Adib da iya ƙarfinta tana kuka. Hamma na, dama na san ba za ka gudu ka bar ni ba. Hamma, na shiga damuwa sosai lokacin da ka koma macijin nan. Na yi tunanin guduwa za ka yi ka bar ni. Hamma, don Allah kar ka rabu da ni. Fattu ta faɗa cikin matsanancin kuka wani za a iya cewa na farin ciki ne. A hankali Adib ya lumshe idanuwansa tare da sakin ajiyar zuciya. Har abada ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Ina tare da ke komai rintsi komai wuya, Hulwati. Abin da Adib ya faɗa kenan cikin zuciyarsa, amma a zahiri kawai rungume Fattu ya yi shi ma. Yana mai shafa bayanta a hankali. Kuka sosai Fattu ke tana ƙara rungume Adib. Ba ta iya faɗin irin farin cikin take ciki ba. Ya isa haka kukan, Adib ya faɗa yana mai ɗago kanta. Kuma da kan nata ta yi tare da ƙara kwanciya akan faffaɗan ƙirjinsa. Murmushi kawai Adib ya tsinci kansa dai yana mai shafa bayan Fattu. Sosai yake jin wani nishaɗi idan Fattu ta rungume shi. Ji ke kamar su tabbata a haka. Ɓangaren Fattu dai haka ne ta ji. Ba ta son rabuwa da jikin Adib ɗin don ba ƙaramin nutsuwa take samu akan wannan ƙirjin nashi ba. Kusan minti 10 suna rungume da juna kafin Adib ya yi ƙarfin halin cire ta daga jikinsa. Yana mai cewa, "Wai ke ba za ki sake ni ba sai kin karya ni? Kin fiye son jiki fa." Ya faɗa yana ɗan hararta. Kai ta sunkuya ƙasa kafin ta ce, "Hamma, yunwa nake ji." Kallon inda ya ajiye abincin ɗazu kafin ya janyo tebul ɗin zuwa gaban gadon. "Zauna," ya ce mata. Zama ta a bakin gadon tana kallon sa. Farin ciki fal cikin ranta. Tea ya haɗa mata sannan ya miƙa mata plate ɗin ƙwan da bread zuwa gabanta. Wani bowl da ya miƙa mata ta wanke hannunta kafin ta fara cin abincin. Lallai Fattu na jin yunwa don kuwa ta kawar da abincin nan. Shi da kallon ta kawai yake a zuciyarsa ya ce, "Wannan ba dai ci ba." Tana gamawa ta yi hamdala tana mai lashe lips ɗinta. Ɗaukar ta suka haɗa ido da Adib, sai kuma kunya ta kama ta gani da ya ta kawar da uban abincin nan. Shi kuwa Adib cewa yi, "Kin ƙoshi ko za ki ƙara? Dan na ga ke ɗan akwai ci kamar gara." Ɗan ciko bai fuska ta yi kafin ta ce, "Allah Hamma, abincin ne ke wani sitilili ba dan ma na cinye ba. Ban san ma na cinye ba." Ta faɗa tana kallon farantin. Ƙure ta kawai da ido yana mai kallon ta bai ce komai ba. Ɗagowa ta suka haɗa ido har ta yi ya ce, "Za ki fara kallon nasa ko?" Girgiza kai ta tare da mai da kanta ƙasa. "Zan yi sallah Hamma." Ta faɗa kanta a ƙasa. Nuna mata toilet ɗin ne da hannunsa ba tare da ya ce komai ba. Miƙewa ta yi. Ta nufi bakin ƙofar ta tsaya tare da juyowa. Yana kallon ta bai ce komai ba don ya san me take nufi. Ita kuma bata iya ba. Sai da ya jim kafin ya miƙe ƙarasa jikin ƙofar. Ya murɗa handle ɗin ya ce, "Ki gani, haka ake yi." Jinjina kai ta yi tare da mamakin. Wai ƙofa ma sai an wani murɗa ta kamar kan famfo? Mai da ƙofar ya yi kulle sannan ya ce, "Buɗe." Kallon sa ta yi kafin ta kalli ƙofar. Hannu ta sanya. Ta yi kamar yadda ya yi. Ai kuwa sai ga ƙofar ta buɗe. Wata dariya ce ta ƙwace Fattu ganin ta yi nasarar buɗe ƙofar ta ce, "La Hamma, don Allah kaga abin da sauƙi sosai ashe wallahi. Kuma buɗewar daɗi." Ta faɗa tana ƙara sanya dariya cikin farin ciki. Shi kansa Adib dariya ya yi har sai da fararen haƙoransa suka bayyana. Jinjina kansa ya kafin ya wuce ciki yana faɗin, "Allah ya shirye ki." Komai sai da ya nuna mata sannan ya sa ta kunna da kanta. Ai kuwa Fattu gaba ɗaya yau ta zama kamar wata shashasha. Dan daga ta kunna abu yayi ƙara, za ta kama dariya. Watan har da ɗan tsallenta da take yi. Shi da fitowa ya batta don ta yi wanka da alwala. Buɗe kayan da Tari ya kawo yayi. Wata doguwar riga pink ɗin riga ya ɗauko da mayafinta. Ya ajiye mata sannan ya ɗauko wani fan da ya ajiye akan gadon sannan ya fice. Bayan Fattu ta yi sallah ne ta kaya akan gado. Ɗauka ta tana kallon kayan sun yi mata kyau a ido. Amma sai ta ajiye da sauri ta ce, "Kila ma na Hulwar tasa ne, ni wallahi na tsani wannan Hulwar." Ta faɗa tana hararar kayan.
Adib ne ya shigo cikin ɗakin da sallama a can ƙasan maƙoshinsa. Tsayawa yana kallon Fatu, ganin bata saka kayan da ya ajiye mata ba. Ba ke kaya ba ne kika mai da wannan dan ƙazanta? Adib ya faɗa yana rara Fatu. Ka yi haƙuri Hamma, na yi tunanin ai na hurwa taka ne. Fatu ta faɗa tana ɗaga kayan. Hamma, wannan fa? Ta faɗa tana ɗaga bra ɗin. Ba ki san me ake yi da ita ba? Maza ki shirya ki, ina jiran ki. Ya faɗa yana hararta tare da ficewa daga cikin ɗakin. Fatu kuwa da ta rasa ya za ta, sai kawai ta sanya kayanta haka ta yi waje. Tana fitowa Adib ya biyo ya fita da kallon, ganin bata sanya abar a jikinta bai ce. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane